To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma ranar Litinin wanda ya daidai da 30 ga watan uku na sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2025, kuma ya daidai da 2 ga watan Shawwal na wannan shekara wanda ya daidai da 1446. Ga mu tare da Jiniyo Ramadan a cikin wannan shiri namu. Kuma za mu tattauna da Jiniyo Ramadan ne akan batutuwa daban-daban. Muna jihar Katsina, inda Jiniyo Ramadan yana jihar Katsina yana fafata yaƙin hannu. Za mu ji daga bakin Jiniyo Ramadan, mu ji wa Jiniyo Ramadan yake harin ci a jihar Katsina. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan so Jiniyo Ramadan ya zan baka minti ɗaya kaɗan gaida masu kallo na duniya. Sai ka ɗaga murya.
Assalamu alaikum mutanen duniya gaba ɗaya, Gurmaɗa da Jamus da Arewa wai da Kudu. Ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Barkanmu da shan ruwa.
Jiniyo Ramadan, kafin in baka dama ka bani ɗan tarihinka, garin da ka fito, da me yasa ka fara dambe, da me ma asalin da yasa ka fara dambe. Zan yi amfani da wannan dama in isar da wani saƙo da wani bawan Allah ya aiko a baka. Wannan saƙo, Jiniyo Ramadan, ya kai tsawon kusan wata 3 a hannuna. Akwai wani bawan Allah da na ɗan sha'afar sunansa, amma na rubuta sunansa, amma sai na zo na nemi sunan a littafin da muke rubuta sunayen 'yan dambe wanda idan aka aiko masa saƙo za a ba su. To wannan bawan Allah ya aiko maka da ₦5,000 tun tsawon kusan wata 3 suna hannuna, amma ban samu ganin ka ba lokacin kana jihar Sokoto, kuma na yi ta neman ka a jihar Sokoto domin in baka sako ta waya, aka ce baka da waya a lokacin. Na nemi Alhassan, ya ce na ce aiko min da nan baka, ya ce lalle baka da waya a lokacin. To ban samu ganin ka ba dai sai yau a jihar Katsina. Wannan bawan Allah ya aiko maka da ₦5,000 tun kana jihar Sokoto, ya ce a baka, amma ina neman afuwa ga wanda ya aiko da wannan kuɗi, na ɗan sha'afar sunanka, amma Jiniyo Ramadan dai wannan bawan Allah masoyinka ne, kuma Jamus ne na bugawa a jarida. Jamus ne lamba ɗaya, ya ce yana son ka kuma yana son yadda kake wasa. Ya aiko da ₦5,000 a baka. Me zaka ce wannan bawan Allah, duk da na ɗan sha'afar sunansa, amma na san zai ga bidiyon kuma zai ga na baka wannan sako?
Abin da zan ce mai Abin da zan ce mai sai dai in ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah cikin iyaye.
Sai ka ɗaga murya sosai, Jiniyo Ramadan. Jiniyo Ramadan, za mu tsunduma cikin wannan shiri. Zan baka minti 1 zuwa minti 1.5. Ka ɗaga murya ka bani ɗan tarihin ka kaɗan. Idan na ce tarihi, Jiniyo Ramadan ɗan ina ne da farko kenan, ɗan wani jiha ne? Sannan me yasa Jiniyo Ramadan ya fara dambe? Sannan wane ne da Jiniyo Ramadan ya fara dambe, shagon waye shi? Sannan me ya ba shi sha'awa ma ya shiga harkar dambe? Za ka fara da garin jihar da ka fito.
A jihar da na fito ko?
Eh, jihar da ka fito.
To ni dai ɗan jihar Kebbi ne. Kuma local government ɗinmu Augi local government.
Audi?
Augi.
To a jihar Kebbi?
Insha Allah.
To Jiniyo Ramadan, ka kai tsawon wani lokaci da fara dambe?
Gaskiya na jima ina dambe tun ina yaro ma.
Tun kana yaro?
Insha Allah.
Ka fara dambe?
In Allah ya yarda.
To Jiniyo Ramadan, lokacin da kana yaron nan ka fara dambe, lokacin da ka zo ka tsunduma, me silar, menene silar da yasa ka fara dambe?
Kawai sha'awa ta bani, kuma da yanayin duban mai gidan nawa, da yanayin damban da na ga yana yi. Kawai na gani ma abin ya ban sha'awa. Kawai ni ma na fara damba.
Ka fara dambe kana ɗan shekara nawa?
Zan ma iya kawowa wani in ce na ɗan shekara nawa. Na dai yaro ne gaskiya.
Aƙalla yanzu za ka kai shekara 10 da fara dambe?
Insha Allah. Zan iya kai shekara 10.
Za ka iya kai shekara 10.
In Allah ya
A wanne jiha ka fara damben?
A jihar Sokoto na fara dambe.
A jihar Sokoto ka fara dambe.
In Allah ya yarda. Insha Allah.
Jiniyo Ramadan, ka ce sha'awa kawai sau yanayin mai gidanka da yake dambe. Wai duniya ta san cewa yanzu Jiniyo Ramadan ne kai. Damun wani lokaci ka fara damben? Waye kai mai gidan naka a wancan lokacin?
Lokacin da na fara dambe, ɗan almajirin Balangada ne mai gidana.
Almajirin bala, kai almajirin, kai shagon
Ɗan almajirin Balangada.
Dan almajirin Balangada, kai sunanka kenan.
Eh, Rimis ɗin ɗan almajirin Balangada ne sunana. Shi mai gidan nawa shine ɗan almajirin Balangada, ni kuma Rimis ɗin ɗan almajirin Balangada.
Ok, Rimis ɗin ɗan almajirin Balangada. To haka ne. Eh, akwai wani ɗan almajirin Balangada kenan banda Balangada ɗin, banda kuma autan Balangada.
Eh.
Shi na ina ne?
Yanzu haka yana Buga yanzu in gani yana Argungu a zaune insha Allah.
Yana damba har yanzu?
In Allah ya yarda yana Insha Allah.
Yana damba har yanzu? To Junior Ramadan, ya aka ka zama Junior Ramadan daga baya?
A lokacin da
Bayan da ka ce kai rimis ɗin ɗan almajirin Balangada kake.
Haɗuwar da muka yi da autan Balangada tun a Ibadan, to sai muka yi tafiya muka zo Kano. To towar da muka yi Kano, sai autan Balangada ya mayar da ni wurin Ramadan.
Junior Ramadan.
Eh.
Ka zama Junior Ramadan.
Insha Allah aka washe
Lokacin da ya mai da kai Junior Ramadan, da mun kaji ka gamsu ka san Ramadan ne kafin lokacin?
Eh, gaskiya na san shi sosai fa.
Kana ganin irin dambansa?
Eh, insha Allah ina ganin nan.
Da mun kai sha'awa ka koma Junior Ramadan ne, ka yi sha'awa ka koma yaron Ramadan?
Gaskiya insha Allah na yi sha'awa.
To Junior Ramadan, a lokacin da ka fara dambe, wai ina da ina da ina ma ka ji dambe ne?
To nan ne ƙauyuka, nan ma ƙauyuka ne, Kilgori, Mai Gaɗa, nan Rara, Yawuri, a bakin nan ne sai cirawa da ni na je Ibadan, na je Ogere, na je Alaba, sai na dawo.
Ka yawo ka je har Lagos kenan.
Insha Allah.
Wasu suna cewa kun yi kama da Alhassan. Kuna da dangantaka da Alhassan?
Wasu sun sha cewa mun yi kama da Alhassan, wani ma ina tafiya zai wani sai ya kiran da Alhassan. To Alhassan kawai dai inda ba shi yamma ba ma ƙasan mu ɗaya ba, shi ɗan Jos ne, ni kuma ɗan Kebbi ne. Kawai dai kama ce dai kawai da Allah ya yi.
Haka ne. Junior Ramadan, akwai lokacin da ka zo ka shigo jihar Kano, ka zama a lokacin da kake birnin Kebbi da kuma Lagos da Lagos, da suwa da suwa ka fafata dambe a wancan lokacin a taƙaice?
To akwai 'yan dambe da dama gaskiya kuma wa'inda su ma suna da zafi, irin su Shagon Jango, su Bahagon Biyu, su Dogon wa ake ce mai ma? Dogon wa ma ake ce mai?
Suna dai da yawa.
Eh, suna da yawa nan saboda yawa sun ɗan kwanta.
Bara mu gangara kan jihar Kebbi. Kai ɗan jihar Kebbi ne.
Insha Allah.
Kuma jihar Kebbi ma cikin birnin Kebbi.
Eh.
An san jihar Kebbi mafi yawancinsu gurmaɗa ne. Ya aka yi Junior Ramadan ya zama Jamus?
Gaskiya ka san ai an ce ma ra'ayi ne ai abin ko? Cin biredi da ra'ayi din.
Ra'ayinka ne kawai sa ka zama Jamus.
Kawai ra'ayi ne na
Yawanci zaka ga a jihar Kebbi zaka ga ɗa yana dambe, kakansa ma yayi dambe, babansa yayi dambe, ko ƙanin babansa yayi dambe. Kai a cikin dangin Junior Ramadan akwai wanda yayi dambe?
Gaskiya eh, akwai mutum guda da na taɓa sanin yayi dambe. Anan babana ne wanda ake ce ma Wakkace.
Ake ce masa?
Wakkace.
Wakkace.
Insha Allah.
Sai ka ɗaga murya saboda duniya ta take kallon.
Wanda ake ce ma Wakkace.
A jihar Kebbi yake.
Insha Allah.
Ina ya buga dambe?
Shi ma a Jamus ya buga wa.
Shi ma Jamus ya buga dambe.
Wallahi.
Haka ne. To Junior Ramadan, gashi yanzu ka faɗo damben bariki, ka faɗo Kano. Ran da ka zo Kano ka fara dambe, da ka fara dambe?
Ran da fara zuwa.
Da ka zama Junior Ramadan ba?
Damben da na fara yi. An gani da ni da wani bago na wanda ake ce ma bagon wa ma ake ce mai bagon ɗan manya, da shi dai na fara dambe.
Ya buge ka ko ka buge shi?
Ba kisa tsakanin mai.
Bagon ɗan manya gurmaɗa ne?
Eh.
Ko Jamus ko Kudu ne?
Gurmaɗa ne. Sannan muka fara dambe da ni da Shagon Kosilaye shi ma.
Ya buge ka ko ka buge shi?
Muka yi dambe na buge shi. Muka yi na biyu ba kisa.
Amma ka buge kai da Shagon Kosila kenan zamu iya cewa ɗaya ba ko ɗaya, 1-0 ne?
1-0.
Wane ne Junior Ramadan yanzu yake bin kisa? Yake bin sa kisa wanda ya buge Junior Ramadan bai rama ba?
Wanda ya buge ni.
Baka rama ba.
Eh, gani akwai shi ma. Ni yanzu ga akwai wanda ya buge ni ma ban rama ba. Gaskiya sai dai na manta shi ko kuma da buge ni ya ɗaga da ni ya wuce.
Ka manta.
Na manta.
Yanzu za mu ce Junior Ramadan akwai wanda yake shirin don bata haɗa su, ko na gasa ko na kuɗi, kai ko na gasa ko na kyauta. Akwai wanda Junior Ramadan yanzu yake da jira don bata haɗa su, ko na kuɗi ko na gasa ko na gasa ko na kyauta.
Eh, gaskiya akwai shi.
Wane ne?
To wanda nake son dai dan bata haɗo mu. Akwai wata kisa wadda Mai Takwasara ya wa Ramadan wadda na ji zahinta.
Yawa Ramadan.
Dan saboda kamar ya rena mai gidana ma ga kisa da ya mai.
A ina ya masa kisan?
Ina ganin Kano ne ya mai ita ko?
Ko kisan da ya ma a daidai?
Eh, ita. Ta ƙona min rai. Ina fatan ina ganin Allah ya haɗa mu da shi za a yi kare jini biri jini tsakanin da shi.
Kai da Bahagon Mai Takwasara.
Ba wai Bahagon Mai Takwasara ba Bahago.
Ok, Mai Takwasaran kansa. A wanda kisan da Bahagon Mai Takwasara yi wa Ramadan a Kano ne.
Eh.
Na ɗauka Bahagonsa a Kano ne.
Ita to ta ƙona min rai. Dan saboda ya mai kamar ɗaukar yaro ne. To ta ƙona min rai kisan nan. Ina jin ta cikin jikina.
Yanzu kai a haka yanzu kana ganin ƙarfinka ya kawo kai dambe da Mai Takwasara?
A'a, wallahi ni yanzu ganin nake yi duk wanda ya kwale kan Autan Ɗan Manza ko kan Ramadan ko kan Alasan ko aljani ne baranta na mutum, in dai zaka tsaya mu taka mai dan da kai, to wallahi na kwale kanka in Allah ya yarda.
Ka taɓa kama Mai Takwasara?
Ko ban ma taɓa haɗewa ba tu fata haka da shi.
Ku taɓa haɗuwa da shi ba?
In Allah ya so.
Eh, an ga ka yi dambe da Bahagon Mai Takwasara.
Insha Allah.
Tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara akwai kisa?
Ba kisa.
0-0 kuke.
Dan mu da farko kenan.
Amma ya kaga damben Bahagon Mai Takwasara?
Bahagon Mai Takwasara dai na sha kama shi yana ce min na mai yaro, na sha kama shi yana ce min na mai yaro.
Eh.
Mun ma taɓa haɗa mu can wani ƙauyen da ake ce Marara. Aka so mu yi damben mashin da ni da shi da 100,000. To kawai wani sai yake ya tsere shi.
Ya ce ba zai ba.
Bai yi ba, kawai ya wuce. Sai nan kuma Allah ya haɗa mu damben mota ɗin da shi. Duk da dai na sha kama yana ce mai na mai yaro. Na kama shi ya ce na mai yaro. Sai gashi kuma Allah ya ɗaura ni saboda ni ba shi kashi. An kai an kai ya dawo kuma bai dawo ba.
Kun taɓa yin dambe da Bahagon Zayyanu banda dambe da kuka yi a Sokoto ka buge shi?
Eh, to dan kafin in buge shi dan mu na uku kenan.
Akwai kisa ko ba kisa?
Dan ban mu na mota kawai ne da kisa.
Ka san ita dambe akwai kisan da za ka yi a ce ai sa'a ne zuwan kisa ne. Akwai kuma kisan da za mutum zai yi a ce ai wannan kisan damun kisan na fi ƙarfin ka ne, rabani da yaro. Kisan da kai wa Bahagon Zayyanu za mu iya cewa kisan sa'a ne ko kuma damun kana ganin ka fi ƙarfinsa?
A ni ganin nake na fi ƙarfinsa kawai. Wannan a ba. Ni fa da mun taka da kai dan ba ni ganin nake kamar na buge ka, sai dai kawai ka san ta dambe mace mai ciki ce ba a san abin da za ta haifa ba sai ta haifa.
An ga Bahagon Zayyanu yana buge Ramadan, yana buge Alhassan, duka masu gidajen kaɗin nan. A wani salon dambe kake yi wanda har kai wa Bahagon Zayyanu wanda har Allah ya ɗora ka a kansa?
Shi ka san dai Bahagon Zayyanu in dai kana dambe da shi to ba tasowa yake yi ba. Dole sai ka tsaya ka natsu da suya ne da suya ne, in duk lokacin da Allah ya kawo shi kuma kana iya kaucewa sai ka jefa mai. To kana ganin damben da muka yi da shi na yi na yi na yi ne ya taso bai taso ba. To wurin irin suya nan da nake yi ne, to yana tasowa sai na kauce mai, na taɓo shi in daidai wurin kunnen nan nashi. Allah ya bani sa'a shi kuma Ya dafa.
sai ya dafa. Za mu iya cewa banda Dogo Mai Takwasara akwai wanda suka daki kan masu gidajen ka da yawa a cikin kudu da kuma su Gurmaɗan. Banda Bahagon Mai Takwasara wa kake so kuma kake da cikinsa kake so ka haife shi?
Nake da cikinsa. To akwai su gaskiya da dama irin su Irin su Rabe, su Bahago.
Daga murya. Wanda Bahagon?
Wannan Bahagon Alkansilam, amma mai damba da shi, shi kuma ba kisa ba.
Bahagon Alkamsala babban ko ƙarami?
Eh, babban. Shi ƙaramin shi ma mai ta damba da shi, amma shi ma ba kisa. Su waye ake ce ma? Sunan da ni yan damba sauran ba wai sunan su take kama wajen saboda gaba ɗaya mun wai na ɗan jima da shi kuma na gane ko.
Eh, dan banka da ana ganin kamar kana kama da yawa waɗanda ƙarfinka bai kawo ka kama su ba, kamar irin su Bahagon Alkamsila ɗin, irin su Dogo Mai Takwasara ɗin, duk kana jin kai kawai yanzu zuciyanka ya bushe ne da kowa ma za ka iya kama ka dambe inda ya bugi kan mai gidanka?
Wallahi da kowa zan iya buga inda ya kwali kan mai gidana. Kawai ni ai ni faɗa na taka da na taka da kai inda an haɗa mu da kai to kawai ni yi zan yi fa. Wai wasa na ɗauki nan ba wai ba faɗa ba, kawai ganin nake yi kamar ɗaukar wani design ne kawai na abin nan, amma ni ba faɗa na ɗauke shi ba, kawai na ɗauke shi wasa ne.
Kafin mu je kan kisoshin da aka yi mai gidanka wanda suka ɓata maka rai. Tsakanin kudu da Gurmaɗa, suwa Junior Ramadan ya fi jin daɗin yin damba da su, wanda kake ka fi jin daɗin damba da su, wanda ko dai mutum yana tsayawa ku caku, ko kuma mutum in ka yi damba da shi ka fi samun kuɗi, ko kuma Makamancin irin haka, waye ɓangaren kudu da ɓangaren gurmaɗa, wani ɓangare Junior Ramadan ya fi jin daɗin dambe da su?
Gaskiya ina jin daɗin dambe da gurmaɗa su ma.
Ka ɗaga murya.
Ina jin daɗin dambe da gurmaɗa. Dan saboda shi gurmaɗa ka san ya fi da sani. Wani akwai sauran waɗanda ke tsayawa a yi dambe a mutu ko a rai. Wasu kuma wa'annan kudawan wasu kawai dai damben miro ne, wasu kuma ba tsayi suke yi ba. A yi dambe. Gaskiya na fi jin daɗin dambe da gurmaɗa.
Idan muka tsallake Ramadan, ka fi jin daɗin dambe da gurmaɗa ne saboda tsayawarsu.
Saboda na
To wane ne kuma in ka buga dambe da shi ka fi samun kuɗi?
Wanda na in na buga dambe da shi. To ka san manyan nan ne dai irin su manya-manyan nan na 'yan gurmaɗan nan ko kudawan. An ka buga dambe ka san yanzun nan duk wanda aka haɗu da shi za ya kawo faka-faka zai mun. Sai in Allah ya ban sa'a da ko na buge shi ko na ba shi kashi, zan iya kuma ta nan Allah ya fitan mun da Zan iya samu.
Zai ga ka samu kuɗi. Tsakanin Autan Ɗan Bunza da Ramadan da Alasan, wanne kisa aka yi wani cikinsu wanda ya fi ɓata maka rai?
To ni
Bayan ka faɗi na Ramadan ka ce wanda Dogo Mai Takwasara ya masa. Autan Ɗan Bunza ko Alasan, wanne kisa aka yi musu wanda su shi wannan kisan shi ya ɓata maka rai, sannan kuma waye masa wannan kisan?
Shi ko Alasan akwai damben da suke yi da yi da Bahagon Mai Takwasara nan. Akwai wani dambe da ya buge shi yau. Ina ganin wani shaki ne ya kuma buge shi. Ya ɓata min rai. Na ji shi cikin zuciyata da yi da Bahagon Mai Takwasara nan. Shi ne na buce mai na azo mai wuta. Ni ganin nake in ma ba buge shi ne ba hankali na ba kwanta yake yi ba. In Allah ya sa da kuma ina fatan Allah ya aza ni sama kansa. Shi ko Mage fa akwai ya jira jira na fa akwai damben da suka yi da shi da mai gida Autan Ɗan Banza. Wallahi damben nan da aka yi kawai da na kalle.
Wanda aka yi a jihar Kano?
Eh.
Na gasa kenan.
Wallahi ban ji daɗi ran hawaye sai da na ga damben nan.
Eh.
Saboda ban ji Na ganin wai damben ne ta kisa kawai dai ni ma ba ta kisa ko ta kisa ba don saboda na dai abin ba tsawa ni na kalle shi da kyau da kyau ba don saboda ya ɓata min rai ne.
Ya buge Autan Ɗan Banza ko bai buge shi?
Kamar a ce wai kamar wannan yaron ya zo ya buga wai dambe da kakana ma na jin cewa ya ɓata min rai sosai kuma.
Haka.
Kuma ina jiran Allah ya ji ma shi ma Allah ya aza ni sama gare shi.
To gashi ma dambe ta haɗa ku yau a jihar Katsina.
Allah ya sa.
Daman kana shi kun taɓa yin dambe da shi?
Idan ban na biyu ne in mun kai wannan na uku kenan.
Akwai kisa ko ba kisa?
Wallahi shi ma duk Allah ya kawo kisa ko ya buge ni ko
Ba wanda ya buge, ba wanda ya taɓa buge wani.
In Allah ya.
Gashi yau ta haɗa ku a jihar Katsina. Wani lissafi a cikin damben da za ka yi masa, me lissafin ka?
Ka san shi ba dan ban tsayi yake waje ɗaya ba. Su ya yake ce ta. In Allah ya sa da ni dai ina taron tun farko in Allah ya ban sa shi ina iya kawo shi in Allah ya yarda da yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
In Junior Ramadan, a cikin masu gidajenka, bara mu ɗauko Ramadan. Wani salon damben Ramadan yake wanda ya fi baka sha'awa?
Gaskiya mai akwai kalar damben da yake yi. Irin kamar in ya taka ƙaban nan tashi ya dawo, ka san duk takawar da ya yi in ya dawo to ƙafar shi za ta zura gaba. To a duk inda ƙafar shi ta zura gaba ɗin nan, to a nan inda ya aza ƙafar shi, a nan inda ya ɗauki ƙafar shi sai ƙafar shi ta ƙara ba. To ƙara ba nan da take yi, to nan ne a nan ne zai samu wurin da zai dibi inda zai duke ka, zai dafa ɗin nan. To inda ya dafa ɗin nan a nan ta hannun dukan shi, ta nan ne nake ganin damben shi. Ina burge ni, ina jin daɗin kallon damben nan saboda ni ma ina son ɗau kalar training ɗin damben.
Ramadan yanzu ana ganin kamar dambensa ta yi sanyi saboda sakamakon rauni da ya yi. Kana ganin za ka gaji Ramadan?
To ina fatan haka ne in Allah ya yarda ina son ni ma in zan tankar shi. Saboda ko dai ban kai shi ba dai ina son Allah ya aza ni kamar ni ma in haɓaka kamar dai shi mayan ɗin kamar dai Ramadan ɗin shi. Da ka san dai da ka san an ce bin na gaba ban Allah ne dan saboda gaskiya ma ina ji ne cikin zuciyata.
Kana jin sa cewa kana son sa duk wanda ya buge shi kai ma sai ka rama masa.
Wallahi Allah haka nake ji, haka nake ƙudiri cikin rayuwata in Allah ya yarda.
Junior Ramadan, duk da cewa lokaci na hararan mu, bara mu je abu na kusa da na ƙarshe. Kamar yadda na gaya maka ga ka a jihar Katsina, kuma damba ta haɗa ka da 'yar maki, kuma damban ku uku in kuka yau babu kisa. Yau a minti nawa kake ganin a tunaninka kake ganin damban na ta yi kisa?
To ai ka san ita dambe Mai ciki ce, ba a san abin da za ta haifa ba. Ban iya cewa a cikin minti 1, ban iya cewa a cikin minti 2. Dan saboda dan ban ce ban sani ba ni zan buge shi ko shi zai buge ni. Sa'a ne muke nema daga Allah.
Haka ne. Idan muka je Junior Ramadan, za mu iya cewa ita dambe, kamar yadda ka fara dambe, kai ɗan jihar Kebbi ne, ka taso ka je Lagos, ka zo ina, ka je ina, har Allah ya kaka jihar Kano. Wanne kiɗa ake wa Junior Ramadan wanda kiɗa na take firgita shi, yake jin dama ya daki babu in akwai babu a kusa da kai?
Wallahi akwai kiɗan na yana Mamman ɗin sai
Wa yake kiɗan?
Labaran ko ga can miki suna ma na Kano ɗin can ma.
Rapson?
Rasa. Aka kiɗa min, in dai na ji kiɗin nan ko wallahi jin nake yi gaba ɗaya kai gani nan dai jikina har rawa nake jin ina yi gaba ɗaya, jin nake yi jikina ya doga. To in dai wannan kiɗin, in dai ina jin wannan kiɗi, to ko da wa aka haɗa ni Wallahi zan buga.
Za ka buga? Junior Ramadan, abu na ƙarshe, bara mu zo kan kisoshin da aka yi maka, ko kuma za mu zo kan kisan da kai. Wanne kisa kai wa wani cikin 'yan dambe a zuwa yanzu, daga fara damben ka zuwa yanzu, wanda saboda munin kisa ɗin nan kake tausaya masa?
Gaskiya dogon baban zayan na kuma ya yi min, ni ma na mai. Saboda
Amma tawa tafi muni?
Gaskiya wadda ya mun.
Wanda ya maka tafi muni?
Eh, amma akwai wani ɗaguwar da na mai ne, gaskiya na tausaya mai.
Shi ma ya suma?
Shi ma ya suma.
Eh, amma an tada shi ko kuma shi ya tashi da kansa?
An tara shi. Wallahi na tausaya mai dan saboda ni ba ma wai sumar da ya ba, ɗaguwar da na mai ne. Wallahi ni ma da na kalle yadda na tausaya mai. Dan saboda ni ba wai faɗa na ɗauke ta ba, kai wasa na ɗauke ba.
Eh, ɓangaren Jamus fa, kai ɓangaren kudu fa, wane ne ka taɓa bugiya wanda shi ma kake jin sa?
Lamba 7 ne.
Bakwai gaba bakwai baya bakwai.
Eh, shi ne.
Shi ma ka tausaya masa?
Shi ma na tausaya mai gaskiya.
Junior Ramadan, kai kuma duk da ka faɗi na dogon Bahagon Zayyano, banda shi kuma wane ne ya maka wata kisa wanda kana kallon wannan kisa ɗin kana jinta a zuciyanka?
Shagon Jango.
A ina ya maka kisa?
Wallahi can ne wani gari inda ake wani ƙauye ne Ƙorama. Tun ma muna yin Eh.
Kucil kucil.
Wallahi Allah ne mai ɗaukar gara, ashe ba gara ne wallahi.
Eh, ya tsince ka.
Wallahi ya cin mun a ijiya yana na gauta. Wallahi Allah ni ma ni ta dako ne dai. Allah ya haɗa mu Ibadan. Ni ma na rama.
Ka ɗau fansa?
In Allah ya yarda.
In lokacin da Junior Ramadan ya fara dambe, da na ɗan dawo baya ne kaɗan. Ya samu wani ƙalubale a wajen iyayensa? Da iyaye suka ji kana dambe.
Gaskiya ban samu ba, sai dai in dai ce Allah ya tsare, Allah ya kare. Amma wani wai a ce in bari ko.
A gida ba wanda ya ce me yasa kake dambe, ko mahaifi ko mahaifiya, ko ɗan uwan mahaifi ko ɗan uwan mahaifiya?
Gaskiya ni ban taɓa ga wanda ta wai ce wai mun sai na ba da mun sai nake dan ba ko wurin ne. Ban taɓa ba in Allah ya sa.
Baka taɓa samun ƙalubale ba?
Taɓa.
Wa Junior Ramadan yake so a yanzu haka, ko kuma bara mu ce a ɓangaren kudu da kuma gurmaɗa, ka san ko a kowane ɓangare akwai wanda zaka ga ko abokin damben ka ne, akwai mutumin da zaka ga baka son yin damba da shi, ko dai abota ta haɗa ku baka son yin damba da shi, baka son damba ta haɗa ka da shi, ko kuma rashin jin baka jin daɗin damba da shi. Ɓangaren gurmaɗa ko ɓangaren kudu, wane ne baka son ka yi damba da shi?
A ni akwai to dogon baban zanna, akwai ɗan wani zaman da muka yi da shi na Kano. Gaskiya abutan mu ta ɗan yi ƙarfi da ni da shi. Shi ma shagon jangon mun ɗan shaƙu da ni da shi dan saboda kamar sai in ce kusan can irin mu ɗaya da shi. Shi ne su ne.
Baka so ka ga damba ta haɗa ku da shi?
Wallahi kawai sai dai dan dole, dan saboda shi ma yana ce mun akwai cikin iyalan ɗan almajiri ma ba wanda ya taɓa dambe da shi dan saboda ina ganin mutuncin mai gidan ma in ba ni ba.
Yanzu damba sai dai in dole ne za ta haɗa ka da waɗannan.
Wallahi Allah.
To bara mu zo abu na ƙarshe, Junior Ramadan. A ɓangaren kudu kuma da gurmaɗa da mun sake dawowa. Wane ne baka son ka ga ya faɗi Ko da a ce misali kuna damba da shi fa, baka so ka ga an buge shi saboda san da kake masa a zuciya.
Gaskiya wani yaro ne wanda ake ce ma ya bana.
Ake cewa ne?
Ya bana.
Yaman.
Ya bana.
Ya bana. Gurma ne ko kudu ne?
Bakude ne. Wallahi yaron in dai yana da babba na san in ga ya faɗi kawai sai dai.
Ko da Jamus yake dambe.
Wallahi Allah kai ko da ni muke dambe sai dai na bar son ma in ga ko mun tashi da ita Ne.
Duro.
Wallahi Allah dan saboda yaron an amana ne.
Wani irin kala amana ya maka wanda haka ke jin ka sashi a zuciya? Ka ce gurma ne ko?
A'a, bakude ne.
Wani irin kala amana ya maka wanda kake jin ka sashi a zuciya haka?
Saboda yaron ya iya zama da mutane. Gaskiya ya iya zama da mutane don saboda ya iya zama da mutane, ya ga kana abu wanda ba na ƙwarai ba ko na abu ne ya gaya ma gaskiya wani kaza abin nan da ake fa ba kaza na ba daidai ne ba. Ga hanyar da ake har wanda ya aza kuma da hanyar da daidai ya ga kana wadda ba ta ƙwarai ba ya aza ka ta ƙwarai a kuma haka wannan babban masoyin ka ne, babban aminin ka ne.
Haka ne. In Junior Ramadan, abu na ƙarshe da shi za mu kulle. Na san wannan shiri yana taɓa kowane ɓangare. Kana cikin damben mota ta jihar Sokoto. Yanzu ku nawa kuka rage a jihar Sokoto?
Mu huɗu ne insha Allah.
Ku huɗu da wadawa kuka rage?
Daga ni sai Alhassan sai Sha'aban sai Shagon Kosilai.
Sai Shagon Kosilai. Damba ta haɗa ka da kai da Shagon Kosilai damben mota.
Insha Allah.
Kana ganin a zuciyanka kana ganin cewa Jamus za su ɗau mota nan ko kuma tun yanzu kun sallama?
Sa mina nan?
Kana ganin Jamus za ta ɗau motar nan ko kuma tun yanzu kun bawa Kudawa, tunda Kudawa ne suka rage, Gurmaɗa sun fita?
A ba dan Allah sallamawa ba. Kawai dai mu ne nema muke yi ga Allah, Allah ya ka aza mu saman mota. Amma ni ina sa ran in Allah ya so da dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jamus za ta ɗau mota.
Amma me yasa Gurmaɗa suka fita daga damben motar nan?
A Gurmaɗa ba su iya ne, tsoro ne suka ji kawai suka janye.
Tsoro da ka gani ba an musu ba an yi musu ba daidai ba ne?
To me ya ba daidai ba an
An ce an buge musu mutum akan buhu, shi yasa suka ce su sun haƙura.
Suka ce wai su haƙura. To me ai tunda akwai saura. In an bige wannan ku yi haƙuri ku kusan nawa aka ɗauka. CDB ai an yi ɗauka Gurmaɗa suna ganin mis ne aka yi aka ɗau Jamus aka ɗau Kudawa aka gani ko su kuma a wasu kamar mu da Jamus da Kudawa kaga ai mis aka yi ko aka ɗau can mutum nawa ne aka ɗauka nan mutum nan su kuma aka ɗauko su complete. To dan ai musu wannan in dai guda ne wanda ba daidai ba kuna ai haƙuri tun da dai ai wannan biɗa ce inda an yi mai shi kai kuma ka yi ƙoƙari kai ma karama ba wai ka yi zuciya ka ce wai ka bar abu ba zuciya ita ba ta abin nan kawai haƙuri in dai kana sa maka in dai kana sa ma zuciyarka haƙuri baka sani ba ma Allah yana iya kaddara ya zama wata abin da rabon ku ne.
Kai yanzu dai a ganin ka Junior kana ganin tsoro ne yasa suka fita?
Gaskiya Kawai tsoro ne suka ji ba
To kana ganin tsoron wa suke ji, wa suke jin tsoron ta haɗa su da shi? Kai ko Alasan ko kuma Sha'aban ko kuma Shagon Kosilai? Bayan ana ganin akwai garkuwan kurma a ciki, akwai Bahagon Mai Takwasara din a ciki.
Shi dai garkuwar kurma na san dai Alasan na ji tsoro ya wuce shi kuma Bahagon Mai Takwasara yana gudun ta koma haɗuwa mu. Shi yasa kawai na ga alamun ina ganin suka shashauce kowa tsere.
Suka shawara suka ce sun haƙura.
Wallahi Allah.
In abu na ƙarshe Junior Ramadan, zan baka minti ɗaya a cikin wannan tattauna tamu da muka yi da kai. Menene kake gani ban tambaye ka ba wanda kuma kana son ka samu dama irin wannan a tattauna mu a wannan gidan talabijin namu? Me kake so ka faɗa wanda duniya kake so duniya ta ji?
To ni me zan faɗa illa in ce fata na da masoya kawai su taya ni da addu'a irin damben nan da muke na mota su taya ni da addu'a Allah ya azanta saman bawan Allah da muke dambe shi kawai in kawo shi. Shi ne kawai muke fata.
Shi Shagon Kosilai.
In Allah ya so.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Junior Ramadan, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda ɗa ne daga ɓangaren Gurmaɗa tunda ɗan birnin Kebbi ne kuma Allah ya sa ya fito a ɓangaren Jamus. Za mu iya cewa ku tare mu a cikin wani shirin wanda ba wannan ba domin mu ƙara jin ta bakin Junior Ramadan. Idan kuma kuna da wata tambaya da kuke so kuna ganin mun sha'afa ba mu yi wa Junior Ramadan ba a cikin wannan tattauna tamu, za ku iya mana magana ta comment section ko kuma ku kira mu a lambobin wayanmu domin ku tuna mana. Wata ran mu sake lalubo Junior Ramadan domin mu ya amsa muku wannan tambaya Taku wanda kuke so a tambayi Junior Ramadan. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka ko da wannan lokaci ma da ni za ku dinga kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Matatar Gaskiya a YouTube da kuma Damben Mazaje TV a YouTube. Sannan sai ku tsallaka tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, haka tashar mu ta Instagram Matatar Gaskiya, tashar mu ta X wato Twitter kenan, ita ma Matatar Gaskiya. Sannan ku tsallaka tashar mu ta TikTok mai suna Matatar Gaskiya, ku yi mana following, ku yi subscribing domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki a daidai lokacin da muka sako muku su. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.